Yadda kuka sani, sunana Abubakar Bashir Abdulkarim, wanda aka fi sani da Abubakar Bashir Maishadda. To, na farko akwai jajircewa. Abin da nake nufi da jajircewa shine shi abin da za ka yi ɗin dole sai ka jajirce a kansa. Ma'ana sai ka yi naci, ka hana idonka bacci, ka yi aiki tuƙuru domin samun abin da kake so. Jajircewa kenan. Na biyu kuma akwai haƙuri. Shi haƙuri yana da matuƙar tasiri da kuma amfani a cikin ita wannan mu'amala tamu. Saboda wani zai ɓata maka rai, wani zai maka wani abu da gangan, wani zai maka abin da aka ji baka ji daɗi ba, wani za ku yi alƙawari da shi ku ce lokaci kaza zai fito aiki ya saɓa, wani a'a kaza ne. To a haka za ka yi controlling kanka, dole sai ka yi haƙuri, saboda idan baka yi haƙuri ba, ba za ka kai ga matakin da kake so ka kai a ita wannan sana'a tamu ba. Sai na uku kuma akwai gaskiya. Abin da ake nufi da gaskiya shine duk abin da za ka yi sai ka tsaya ka yi gaskiya a cikinsa, ka kuma riƙe amana. Zan iya haɗe na uku da na huɗu in yi shari akan su, gaskiya da riƙon amana. Misali, duk wanda ya maka aiki sai ka yi ƙoƙari ka ba shi haƙƙinsa kafin guminsa ya tsatsafe. Na biyar kuma akwai nemo labari mai kyau, ko kuma in ce tsayawa akan ka jajirce akan sai ka nemo abu mai kyau. Misali, in labari ne, ya kamata ka nemo labari mai kyau wanda zai zo da daidai da tunanin 'yan kallonka da kuma abin da zai ma na nishaɗi ne, to wani irin nishaɗi labarin yake tafe da shi wanda zai nishaɗantar da 'yan kallo. Idan ma na faɗakarwa ne, daga wani irin saƙo yake ɗauke da shi, shi wannan labarin. Idan kuma na abu, idan na barkwanci ne ko ma dai na menene, ya zama na cewar labarin zai nishaɗantar da 'yan kallon ka kuma kafin su tashi za su ɗauki wani darasi a cikinsa. To wannan abubuwan guda biyar suna ɗaya daga cikin sirrin nasarar Abubakar Bashir Maishadda.